Akalla kamfanoni sama da 150 ne ƙasar American ta sawa takunkumi wanda suke aiki a ƙasar China. Inda aka a fakaice ƙasar China ta gano cewa ihun da Trump yake yi na cewa zai sawa Iran takunkumi, ashe ba Iran zai sawa takunkumi ba, China zai sawa takunkumi. Inda China ta ce ta karɓi faɗan, kuma sannan ta ce idan ƙasar America bata janye wannan takunkumin da ta sawa kamfanonin ta sama da 150 ba wanda suke alaka da Iran, wanda suke da alaka da Iran, wanda duk wasu abin da wannan kamfanonin suke sarrafawa ana kawo kayayyakin aikin su ne daga ƙasa, daga ina? Daga ƙasar Iran. Kana kuma kamfanoni ne daban-daban, akwai na makamai, akwai na abubuwa dai kala daban-daban, wanda dukkan abubuwan da ake samowa na kamfanin nan ana samo su ne daga ƙasar Iran, wanda a taƙaice za a iya cewa na ƙasar Iran ne, amma kuma aka je aka ƙera su, wato aka aje su a ƙasar China. Inda ƙasar China ta fito tabbatar da cewa to ai ba Iran kuka sawa takunkumi ba, ni kuka sawa takunkumi, sannan kuma ni na fi ƙarfin ƙasar America ta sa mun takunkumi. Sannan muna mai ja mata kunne kuma muna mai gargaɗinta ta yi sauri ta janye wannan takunkumin. Idan bata janye wannan takunkumin ba, inda ƙasar China ta ce to ni ma fa zan sa miki takunkumi. Inda za a iya cewa akwai kamfanoni na America sun fi ƙarfin 1000 a cikin China, wanda a yau idan ƙasar China ta ce ta sa wannan kamfanonin takunkumi, to ba ƙasar America albashi ma ba za ta iya biya wa ƙasar ta ba, saboda duk wani abin kere-kere wanda ake mu'amala da shi a ƙasar America, to majoratin su a ƙasar China ake kera su, sai a zo a yaudari 'yan ƙasar America da cewa na ƙasar America ne aka gina shi, saboda sauƙin da ake samu wajen gina kamfani da kuma kera kayayyaki wanda ake samun shi a ƙasar China. To yanzu dai ƙasar China ta fito ta tabbatar da cewa wannan takunkumin da kuka saba wannan kamfanin wanda suke da alaƙa da ƙasar China amma kuma masu aiki da ƙasar Iran, to ku tabbatar da cewa ba ƙasar Iran kuka sawa ba, ni kuka sawa, kuma ni ban karɓi wannan takunkumin ba, kuma babu wani kamfani na guda ɗaya wanda zai daina alaka ko kuma ya daina fitar da kayayyaki ko kuma ya daina alaƙa da Iran. Kuma muna kira ga ƙasar America ta yi sauri ta janye wannan takunkumin. Idan bata janye ba fa, to mu ma za mu sa mata takunkumi. To dai a yanzu za mu iya cewa cece ku ce yanzu ya bar ƙasar Iran ya koma ƙasar China, inda Iran kuma ta fito tabbatar da cewa duk takunkumin da ƙasar Iran ƙasar America za ta sa mata, to tana gargadan da ƙasashen da tana gargadan ƙasashe da cewa duk wanda ya karɓi tayin takunkumin da aka sa mata, to ita ma fa za ta sa mata takunkumi, saboda babu wata ƙasa wadda ba ta da alaƙa da bakin ruwan Hormuz, babu wata ƙasa a duniyar nan wanda jirgin ta baya zuwa ya wuce ta bakin ruwan Hormuz. To za ta ƙara sawa jiragen wannan ƙasar ko kuma wannan kamfanin wanda ya karɓi tayin American na wajen takunkumi. To mu dai a yanzu mun rasa wace ce za ta sa wani takunkumi. Ƙasar American ce za ta sa wa Iran takunkumi ko kuma ƙasar Iran ce za ta sa wa American takunkumi? Saboda haka ku sa mana a ƙasan comment mu gane wai wane yake da ƙarfi a duniya.
Wai kun san me yake ban mamaki, musamman abin da yake faruwa da Labanan? Cikin 'yan kwanakin nan kuna ganin ƙasar mamaya ta matsanta kai hare-hare a wasu yankuna na kudancin Labanan, inda ƙasar mamaya take zaɓen garuruwa da kuma ƙauyuka take kai hare-hare, take kashe yara da ƙanana, take cewa dakarunmu, dakarun Mai Nasara ne take kashewa. Lokacin fa gwamnatin Labanan tana kallo, bata iya dakatar da ita ba, kuma bata iya ta hana ta ba, sannan kuma bata iya ta yi mata magana ta dakata ba. Kuma kullum sai an kai hare-hare. Hare-haren nan fa idan aka kai, yara ne da waɗanda basu je basu gani ba, muwatinin 'yan ƙasa, talakawa 'yan ƙasa ne gari ake kashewa. Amma gwamnatin Labanan tana kallo, ba ta iya cewa uffam, kuma ba za ta iya cewa ba. Amma cikin ikon Allah yau majalisar tsaro ta Jamhuriyar Musulunci ta fito ta yi kyakkyawan ta yi gargaɗi ga ƙasar mamaya, sannan kuma ta ja mata kunne, sannan kuma ta umarce ta cewa ta dakata. Inda Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa ba zan zuba ido ina kallo ƙasar mamaya tana kai mugayen hare-hare akan waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, a daidai lokacin da gwamnatin Labanan tana kallo, talakawanta ne, 'ya'yanta ne, 'yan ƙasarta ne, 'yan garinta ne, garuruwa ne ake bi. A yanzu ta kai ta kawo babu wani lungu da ƙasar mamaya ba ta kai hari ƙasar Labanan. Gwamnatin Labanan tana kallo. To Jamhuriyar Musulunci ta miƙa wa ƙasar mamaya, ta yi wa gwamnatin Labanan kyakkyawan gargaɗi tare da ƙasar mamaya, inda ta ce ba zan zuba ido a kai hari a wasu yankuna a cikin Beirut ba da kuma wasu yankuna na kudancin Beirut da kuma wasu garuruwa, a daidai lokacin da gwamnatin Lebanon ta kasa hanawa, sannan ma kuma ita take ɗaure gindin ƙasar mamaya take kai wannan har-haren. Idan muka gaya muku cewa ƙasar mamaya ba ta da wani ƙarfi, ita ba komai bace, ita banza ce, idan wa'annan Larabawan suka gane kansu sannan kuma suka cire hannu da ita. A yau idan suka cire hannu da ita, suka nuna mata cewa za su yi fito na fito da ita, wallahi cikin ɗan lokaci kaɗan za a nemi ƙasar mamaya a rasa. Ƙarfin ƙasar mamaya ƙarfin munafukan ƙasashen Larabawa nan ne, musamman waɗanda suka zagaye ta, wanda Jamhuriyar Musulunci already ta riga ta gaya mana haka. Ƙasar mamaya ba komai bace illa iyaka ƙarfinta wa'annan sarakunan ƙasashen, wato mai sarakunan ƙasashen da suka zagaye ta suke amfani da ita.
Yanzu dai gashi nan hari take kaiwa, talakawan Lebanon ne ake kashewa. Amma cikin ikon Allah, Majalisar Tsaron Jamhuriyar Musulunci, wato Musid Reza, ya fito ya yi gargaɗi, ya ce ba za su zuba ido ƙasar mamaya tana kai mugayen hare-hare ba, kuma ba za su zuba ido a dinga kai hare-hare cikin Beirut da kuma wasu yankuna na kudancin Beirut ba. Hakkinmu ne mu kare Lebanon, hakkinmu ne mu kare Lebanon. Tattalin arziki na banza, kuɗin Lebanon ya linka kuɗin Jamhuriyar Musulunci daraja. Tattalin arziki za a iya cewa a taƙaice, a zahirance za a ce Lebanon ta fi Iran, wato a gwamnati kenan, idan aka ɗauki Amerika aka sa a ciki. Amma yau ga ƙasar Iran tana can wani gefe tana yi wa al'ummar Lebanon yaƙi, a daidai lokacin da gwamnatin da ya kamata ta yi yaƙi akan mutanenta, amma ta kasa. Amma yanzu sun fito sun ce ba za su zuba ido ba, sannan kuma za su ba da wani lokaci, za su iya sa wani lokaci kaɗan, idan har ƙasar America da gaske take niyyar yarjejeniya, to ta zo ta zauna a yarjejeniya. Dole ne a 'yanta Labanan, dole a daina kai a ƙasar mamaya ta fice ta bar Labanan, dole a tsaya a tsara bodar Labanan inda kowa zai zama babu shi ba dan uwan shi, sannan kuma a yi shi a rubuce. Idan kuma ba a zo an yarjejeniya an tsayar da wannan abun ba fa, to idan ƙasar mamaya ta sake kai hare-hare ko ta kai hare-hare, ita ma za ta kai mata hare-hare, za ta kai mata hare-hare. A daidai lokacin fa, idan aka ce haɗin gwiwa za a yi a yaƙi dakarunmu, dakarun Musulunci, da su da sojojin Labanan ɗin za a haɗa domin a yaƙi 'yan Labanan ɗin. Amma yanzu ga gwamnatin Labanan ɗin tana da sojoji, tana da ma'aikata, ta koma gefe ta yi shiru. Kullun garuruwanta ake tayarwa, kullun ƙauyukanta ake tasarwa, kullun 'yan gudun hijira ne suke fitowa a yankinsu. To me amfanin wannan gwamnatin? Amma ga ƙasar Iran ta dakatar, ta fito ta yi magana. Idan kuma aka yi magana sai a ce ai ƙasar mamaya tana da ƙarfi, ƙasar mamaya kaza ce. Amma ga sarakunan sun sai da ƙasar su, kamar yadda aka yi wa Gaza haka aka yi. Jordan ba za ta iya magana ba, Masar ba za ta iya magana ba, sauran ƙasashen Laraba ba za su iya magana ba. Asali idan ana neman gudunmawar kai waɗanda suke nema su yanta ƙasarsu, waɗanda suke nema su jaddada addinin musuluncinsu, da su wa'annan sarakuna ake haɗa baki domin kai su ƙasa. Ala kulli halin dai zamu ce Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su. Wato jama'a, yanzu fa ta kai ta kawo, ƙasar Iran ta daina ƙaryata shugaban ƙasar America, wato Trump. Sojojin ƙasar America su da kansu ne suke fitowa suke ƙaryata Trump. Idan ba ku manta ba, a 'yan kwanakin nan an gano Trump ya fito ya ce duka nakiyoyin da suke ƙasar ruwa wanda Jamhuriyar Musulunci take amfani da su wajen yi wa jirage barazana idan suka zo suka wuce ta kasan Hormuz, inda ya tabbatar da cewa sojojinsa sun cire su ga baki ɗaya, kuma yana kira ga sauran jiragen da suke jibge a bakin ruwan Hormuz da sauran ƙasashe su zo su wuce salin alin, babu wani tunanin cewa akwai wasu bama-bamai a ƙasar ruwa. Kuma sannan yana gargaɗin Iran, idan ta sake ta kai wa annan jiragen ta sama ko ta kai musu har-har ta sama ko kuma ta harba musu missile, to za su ɗauki babban mataki akan Jamhuriyar Musulunci. Nan take Trump da fitar wannan bayanan nasa, sai aka hango sojojin ƙasar America ɗin da kansu sun fito sun tabbatar wa duniya cewa, kuma suna gargaɗan duniya cewa su fa ba su samu nasarar cire tanka ɗaya wacce take cikin ƙasar ruwa ba. Asali ma yanzu sun gano wannan tankokin akwai dubunnai wanda Jamhuriyar Musulunci ta kai su ƙasar ruwa ta ajiye su, wanda ba a ma san da su ba sai yanzu ne. Kun san bama baman kala biyu ne: akwai wanda kaca ta ɗanyi sama da shi zuwa tsakiyar ruwa, a to wa'annan suka sani. To yanzu sun gano ƙasar ruwan ma ga baki ɗaya wasu ne daban-daban, sun fi ƙarfin 1000 a ƙasar ruwan, sun kama ƙasa, kawai ana danna musu bom tashi za su yi. Kuma har yanzu ba su samu nasarar zuwa su kunce tanka ko bom guda ɗaya ba, saboda daga sun yi yunkurin zuwa su danna, to Jamhuriyar Musulunci tana kallon su, kawai bom ɗin za ta danna ya zo ya kashe su ga baki ɗaya. Suna nan sun yi charko charko, su ba a ce musu su koma ba, sannan kuma su ba za su iya zuwa su kunce wannan nakiyoyin ba, sannan kuma su ba su san yadda za su yi su gano wani lago yadda za su yi su kunce wannan nakiyoyin ba. Kuma sannan suna gargaɗan Trump akan kar ya jefa su cikin masifa, ya san yadda zai yi a zauna zaman sulhu domin a yarjejeniya yadda za a kawo ƙarshen cire wa'annan bama-baman. Ala kulli halin zamu ce Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, ya haɗa da su a gama da su.
Yanzu wannan baiwa Allah ita take trending. Ko wata 3 ba a yi ba cikakku, wannan baiwa Allah ita ma ta gama trending ɗin nata. Yanzu ga wata nan ita ma ta zo ta fara trending ɗin nata. Ko kun ga bidiyon da yake ta yawo wani wannan baiwa Allah nan? Kai, wallahi akwai gyara a arewa. Na rantse da girman Allah akwai gyara a arewa. Mutanen mu gabaki ɗaya sun zama 'yan ƙauyen social media. Social media fa ba ya kana zuwa kana posting ɗin tsiraici ba shine wai zaka shahara ba, ko ka dinga zuwa kana maganganun batsa shine zaka yi shahara. Ko a waƙa ko a menene, ka ce sai ka haɗa da kaza sannan za wallahi ɗaukaka da suna wallahi daga Ubangiji suke. Na rantse da girman Allah, inda Ubangiji ce ba za ka yi kaza ba, ba za ka taɓa yi ba.
Duk iskancin da zaka dage komai ka shigo da shi, ba za ka taɓa yi ba. Sai dai kuma matsalar ɗaya ne, shi dama kaf duniya babu inda mutane suke da tarin followers, suke da tarin shaidanu wanda ya wuce rayuwar iskanci. Kuma ko in ka duba abin, za ga mata su Allah ya ba su wannan baiwan nan, ko da a ce suna da ɗan kyau ko su dinga zuwa suna su maganganun banzar, ba wani abubuwa suke na faɗakarwa ba ko na ƙarar da kai, sai ga sun je sun tara mabiya, followers na hauka. Su kuma mutanen mu suna binta ne saboda ita mace ce, kaza da kaza da kaza. To shi sa suke amfani da irin wannan damar, suna samun kuɗi na hauka, su dinga siyan muku da waɗannan abubuwan, suna ɗora muku su a social media, wanda in da ba da hukunci tsatsaura a kai ba, in dai wannan platform ɗin ta manhajar Amurka, ba zan ma faɗi sunanta yanzu ba ma, kada ma in ji wata tana saurara su je su yi downloading ɗinta su ce za su fara amfani da ita. In dai wannan manhajar ta ƙasashen Turai ta shigo nan Najeriya, abin ya yi yawa, musamman ma idan ya shigo arewacin Najeriya. Yanzu shi kenan kaf arewa ba abin da ke trending. Duk abin da za ka kawo labarai masu mahimmanci wanda za su gyara lamarin ƙasa ko wanda zai ƙaru da mutane, duk ba za ka ga suna wani motsa ba, sai dai kurin abin iskanci ne na baɗala. To su ma matan sun gano irin wannan tunanin naku ne, shi yasa suke ɗaɗɗora muku irin wannan abin kuke ta trending. Yanzu me amfani me wannan abin zai bibece ta, dan Allah dan Annabi? Kuma su mutane, ni bari in ba ku idea, ba ina encouraging ɗinku ba, in ma za ku dinga tura tsiraicin kuna talla, ku daina sa fuska, ku daina sawa, saboda a rayuwa ciki take da nadama. In gaya muku, akwai abubuwa da za ka kana aikata a yanzu ka kai burgewa kake yi, kai ina ba za ka daina ba, sai ka je ka girma ko ka je wani age din na maturity, sai ka cewa kai dama ban yi kaza ba, dama ban yi kaza ba. Haka rayuwa take tafiya. To ba za ka taɓa ganin wani abu yanzu a arewa yana trending na kirki ba, ko a dinga maganganu abubuwan da musamman yanzu da zaɓe ke zuwa mana, yadda Najeriya take tafiya, ana ganin ma kamar Tinubu ma sai ya koma yanzu. Ba za a zo a dinga wannan maganganun ba, ko akan tsaro ko akan wasu abubuwa. Ni wannan ba shafi na ba ne ba, harkar Gabas ta Tsakiya ne shafi na. To ba za ka taɓa ganin wani abu yana trending in ban da wannan iskancin. Kuma mutane su shi suka fi so, alhalin ga abubuwa da dama na wahalhalu a rayuwa wanda suke shige mana gaba, su ya kamata a dinga discussing a kai, ba akan wannan abun ba. Su kuma Allah ya shirya su nan matan, ya sa su gane gaskiya. Kuma wallahi suna nan da yawa. Duk bidiyon na sa shi a Telegram channel ina mai suna Habibu Hussein ko Habib Kan Sati, ka shiga ka je ka kallo. Al'amuran gabaki ɗaya na Najeriya nan sai a hankali, ko ce na arewacin Najeriya nan. Kuma ta ku subscribe ɗin Telegram channel ɗina, ku shiga ku join da irin wannan update ɗin da abubuwa da suke faruwa a arewacin Najeriya duk muna sa su, hatta ma irin bidiyon wayannan gaya duk muna sa su, muna faɗakarwa akan illa aikata irin wannan bidiyon. Ku search ɗin suna Habibu Hussein ko Habib Kan Sati. Ni ina sa irin wannan don faɗakarwa, ba wai don wannan bidala ba. Allah shi mutanen mu, amin. Allah ci gaba taimaka Yamanawa. Ka inna lillahi wa ana iskanci a duniyan nan. Wai nan fa checkpoint ne fa, security ne ke caji soja fa, ko yana ɗauke da wani makamin ko wani abu. Nace shi security ba shi da ido ne, bai ga meye a jikin ya wannan din ya rataye a jikinsa ba? Ka inna lillahi wa inna ilaihi. Kai, ana shi latsiya a duniyan nan, wallahi Allah. To kai me za to ai babu wani makami mai kima ban ki ba dai bukato ita ce wacce ba za ka iya ɓoye ta, ba za a san menene ba. Amma tunda bindiga yawanci rajistar ce, in ma kai harbi da ita za a iya gane wane ne. To balantana su wa'annan yan freedom fighters ne, duk bindigun da suke amfani da su babu rajista a kanta, balantana kai harbi a ce za a ɗauki bullet ɗin a yi search a gano wane ne, wa aka yi wa rajista da wannan bindiga. Shi ne case ɗin, amma wai shi ne ake wani cika. Inna lillahi. Allah shi kyauta, Allah ka cire taimakon mutanen nan.